Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 24. A ƙarshen kashi na 23 mun tsaya ne a inda Haruna ya shigo ɗaki yana taƙama, duk ya gama cin kurinsa bayan Baba Haladu ya tukuikuye masa riga akan fitar da Ummi da ya yi a cikin gida ba tare da sanin mahaifinsa ba. Ya shigo ɗaki inda Rabi'a ta ce ya siyo naman miya, ita ta gaji da cin kifi. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Haruna ya tsinkayi maganar ne daga sama, ko baka ji ba? Ƙwarai na ji, sai dai banda abinki. Wata matar na neman kifi ma bata samu ba. Zamanin Aminatu ina ta ga arzikin kifin, kuma baiwar Allah bata taɓa yin ƙorafi ba. Amina ka ce, ni sunana Rabi'a kuma tsakaninmu babu ragowa ko na sisin kwabo, na faɗa maka. Allah ya kai mu goben, shikenan an kashe shi kanshi mamakin yadda ya koma wani shashasha yake yi. Kamar Amina ta zara dukkanin wani kuzarinsa ta tafi da shi. Idan ma haka ne zai canza taku. Kifi na ganin ka mai jar koma. Baka ga komi ba Haruna, saboda alhaki kwikwiyo ne. Mun yi shawarar in kira Anty Aliya kan zancen Hajiya Rahina. Hakan na yi, ina kiranta ta ce, dama ke nake jira Aminatu. Antina ta fayyace min komai, na yadda na amince da hangenta, in dai Baba Sani ya yadda ban ga dalilin da za ki ƙi ba. Ni kuma haka kawai hankalina ya ƙi kwanciya kan al'amarin. Antina, duk da ina addu'a kin san ni da tsoron mutane. Anty Aliya ta yi murmushi. Aminatu na kenan, babu abin da zai faru da ke sai alkhairi. Na san Hajiya Rahina akwai ta da ɗaukar duman magaji da nishi, tunda ta furta tana ƙaunar ki zance ya ƙare. Na yi shiru kafin in amsa. Shikenan antina, duk yadda kika ce ba ni da zaɓi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ko ke fa haka nake son ji. Rayuwar wani ba ta inganta sai da taimakon juna. Ba ko shakka wani alkhairi ne ya ɓullo ta hanyarta tare da taimakon Ubangiji. Inna Halima ma ta yi na'am ƙwarai da gaske. Dole na bi maganar manya saboda sun fi ni hangen nesa. Mun shirya ranar Lahadi zan tattara in koma New Arkila gidan Hajiya Rahina da zama. O ni Aminatu, haka Allah ya ƙaddaro min rayuwata. In rinƙa raɓe-raɓe gidan wasu sai ka ce marainiya irin wadda uba ya mutu bai bar ko kango ba. Amma alhamdulillahi Ubangijina na tare da ni cikin dukkanin al'amurana. Ila ya kalli Haruna ya ce, wai da gaske gayyata ta zuwa cin abincin dare ka yi? Haruna ya gyaɗa kai, sosai kuwa, daga nan ma ka gano Ummi. Ashe yau in faɗa wa uwar gida kar ta sanya tuwon dare da ni, saboda zan ci ƙwarya-ƙwaryar liyafa gidan na wajena. Ya buɗe baki yana dariya, faɗa mata kada ta yi fushi, ka san mata da kishi. Ila ya girgiza kai, kai ka san halin matata, ba ta da matsala, insha Allahu za ka ganni ina fitowa masallaci. Bayan sallar isha'i, Ila ya isa gidan Baba Haladu, ya fara kwaɗa sallama. Haruna ya fito ya tarbe shi yana faɗin, matsalata da kai kullum ji kake kamar baƙo, sai ka tsaya ka ishe mu da sallama maimakon ka shigo ciki kai tsaye. Ila ya kaɗa kai, haba dai Haruna, ƙa'idan addini ne nake bi, hasali ma gidan matan aure ne zan shiga. Su tsoffin ne kake yi wa sallama ko kuwa su waɗannan koɗaɗɗun matan? Haruna ho, in ji Ila, don Allah ka taho ka shiga makarantar Islamiyya ta dare. Ka ga yanzu maza da yawa sun gane sun shiga neman ilimin addini. Da an ƙara sallar isha'i sai malam ya fara karatu. Ka ga kuwa da dama daga cikinmu mun fara rage duhun kai irin naka. Allah ya sa ga Ila, shin tunda ina sallah sau 5 a yini dole sai na shiga wata makaranta domin neman suna? Kuma ni da nake yini kasuwa na dawo gida, banda in shimfiɗa kafaɗata in huta ba na son komi. Allah ya ganar da kai, in ji Ila, mu ƙarasa daga ciki don na ƙosa in ci abincin amarya. Ko da suka shiga, Rabi'a ta nufi ɗakin Gwaggo Habi tare da Ummi, ta ajiye masa abincinsa a tsakar ɗaki. Ya janyo kuloli yana zuba wa abokinsa taɗi. Ai wato me nake shirin faɗa maka, ashe haka naman miya ya tashi da tsadar tsiya?
Da ƙyar na iya cire 1000 na sayo nama na baro kasuwan ina tunanin inda talaka zai samu kuɗin sayen nama a jefa cikin miya ko a ji galmi-galmi. Ila ya buɗe kula ya zuba farar shinkafa fara ƙal kafin ya amsa, sha'anin rayuwa ce yanzu sai hamdala. Amma ba a cewa komi Haruna, iyaka ka gode wa Allah da ya hore maka kuɗin sayen naman ma duk tsadarsa. Haruna ya janyo kulan miya ya buɗe cikin kuri irin nashi ya tura wa Ila gabansa. Fara zubawa tukunna Ila. Abokinsa ya saka cokali ya ɗebo jar miya, amma bai ga alamun nama ko tsoka ɗaya ciki ba. Bakinsa ƙanin ƙafarsa ya sa daidai ya mayar wa abokinsa kular a gabansa. Shi ma ya saka cokali da niyyar tsamo nama ya ji wayam. Ya ɗaga kai ya kalli farantin Ila ya ga sai lodin shinkafa babu nama. Ya ƙara jujjuyawa, lallai babu nama ko tsoka ɗaya cikin miyar. Shi dai Ila ganinsa ya yi kawai ya zabura ya miƙe yana ƙwala wa Rabi'a kira cikin masifa. Ila ya haɗiye shinkafar da ya zuba a bakinsa ya ce, "Lafiya ka zabura ka miƙe haka?" Ko kula shi bai yi ba ya ƙara ƙwala mata kira. Bata amsa ba sai da ya kira ta sau huɗu. Har ya fito bakin ƙofa sannan ta fito ta iso ƙofar ɗakin yana ganinta ya koma ciki. Na faɗa maka ka daina min irin wannan kiran da duk maƙwabta sai sun san miji na kirana. Ƙorafin da Rabi'a ta fara yi masa kenan. Ina naman miya na? Ya tambaye ta ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda naman miya ka wage baki kana kwararo min kira? Ta mayar masa. Eh, ko ma me za ki ce oho, ni dai ki fito min da nama na. Ila ya miƙe tsaye ya dafa kafaɗarsa. Ba girmanka ba ne na wajena a ji kana haushi kan naman miya. Ka sani ko duk ta rabas yadda gidan nan ke cike da mutum? Ila ya nemi ya yi gyara. Ta kalli yadda yake tsaye yana wani huci ta tuntsire da dariya. Ƙyale sa ya yi bala'insa, Ila. Zatonsa na cinye naman. Eh, in baki cinye ba fito min da abina. Ta juya ta fita, ta dawo ɗauke da ‘yar ƙaramar baƙar leda ta miƙa masa. Amshi namanka da kake kwaratsi a kansa. Ya sa hannu ya karɓa, ya buɗe ledar da ƙarni da wari suka lulluɓe su. Ya ƙara dubawa ya tabbatar da naman da ya sayo ne ɗazu da rana bata dafa ba ya ɗago cikin rashin fahimtar kasancewar haka ya ce, "Ya na ga naman ɗanye?" Ta ce, "Ga kayanka nan ban ci ba don ni ba kwaɗayayya ba ce." Ila ya sake riƙe sa. Wannan da gani mantuwa ce kika yi Rabi'a, babu komai gobe ma rana ce. Haruna ya ƙara dallo mata harara. Ita ta ce sai na sayo naman nan Ila. Ba ta san wahalar da ni na samo kuɗin ba, na sayo na kawo mata shine za ta wulaƙanta. Ila ya sake tausarsa. Ka san mata da shauni, haba, ƙyale nan gaba za ta ƙara kulawa. Rabi'a ta kalli Haruna ta ce, ba mantuwa na yi ba, Ila, shi ne ya mance ba 'yar mahauci ya auro ba, da zai je ya sayo min nama ba a yayyanka ba ya kawo min. Ni yake zaton zan yi yankan in yi mai miya ya taho ya yi zaune ya sha? Ya daka tsalle ya tsaya a gabanta ya ɗago hannu zai kai mata mari. Ta yi saurin riƙe hannunsa. Tabɗijan, a zatonka zan bari ka dake ni ne? Kana mari na zan rama don ni ba Amina ba ce. Ila ma ya riƙe sa tare da ingiza sa waje. A gabana ba zan bari ka daki mace ba Haruna. Mu fita waje ka samu nutsuwa. Hayaniyar da ake yi ya sa su Gwaggo suka fito saboda Baba ya yi nisan kiwo. Ila bai bar abokinsa ya tsaya a tsakar gida ya yi bayanin abin da ya jawo faɗan ba, duk da Gwaggo Dudu ta so jin ƙwaƙwaf. Gwaggo Habi kuwa kwata ta yi ta ce, kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Ila ya ja shi suka fita yana tafe yana cije baki wai an hana shi ya bugi Rabi'a. Ban so ka yi min haka ba Ila. Da ka ƙyale ni na nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Yarinyar nan ta raina mu ba ta raga wa kowa. Ila ya ce, duk da haka nan duka ba zai kawo gyara ba, ina raba ka da doke-doken nan tun Amina na nan. Jin an ambaci sunanta ya zauna sharaf ya saɓa kai. Bari, bari am Ila, ai ban taɓa ganin mace mai mutunci irin Aminatu ba. Wallahi ko da da wasa ba ta taɓa ɗaga hannu ta rama dukan da nake yi mata ba. Ila ya kalle sa ya ce, ga shi nan Allah ya musanya maka da wacce za ta rinƙa baka kashi.
Mu lallasa juna dai Ila, sai ka ce na zama sauna, in zauna mace ta buge ni? Ni dai shawarar da zan baka, ka rinƙa kulawa don Allah, kuma ka daina saurin fushi. Haruna ya ja numfashi. Baka san halin Rabi'a ba Ila, ko kai ka aure ta, ina mai tabbatar maka sai ka rinƙa jibgarta. Ila ya yi dariya, haka dai ka ce min lokacin Amina na gidanka. Haruna ya ƙura wa Ila ido cikin tsarguwa. Shin menene duk magana sai ka kawo misali da Amina, me kake nufi? Ila ya ƙyalƙyale da dariya, me nake nufi kuwa da ya wuce in tunasar da kai asarar mace ta gari da ka yi? A'a, wallahi ban yi asara ba, ko yanzu mun fara batun kome ni da Baba. Ila ya gyara tsayuwa, babbar magana, kome da saki uku? Eh, mamaki kake? Dole in yi mamaki mana, saboda a ganina baka ɗanɗana kuɗarka ba tukunna, yaushe aka yi daren balle gari ya waye? Haruna da bai gane manufar zancen abokinsa ba, ya gyaɗa kai. Zan neme ka da zaran mun tsaida magana, yanzu dai ka yi haƙuri ka tafi gida, na hana ka zama ka ci abincin uwar gida, ita kuma waccan 'yar sababin ta watsa mana ƙasa a ido. Ila ya kakkaɓe rigarsa. Kar wannan ya dame ka, ni ba ni da matsala, kai nake ji. Ni ɗin ma kar ka ji komai, zan je in ɗauki ɗanyen naman nan in kai wa mai gashin can mai jinga ya gasa min in cinye abina ko ƙamshinsa ba za ta ji ba, ƙwalelenta. Ila dai ya tafi abinsa yana mamaki da alhinin irin wannan rayuwa da Haruna yake yi. Ranar Lahadi na tashi babu isasshen walwala a tare da ni. Inna Halima ta yi min nasiha don ta san damuwata bai rasa nasaba da komawa gidan Hajiya Rahina da zama ba. Na rinƙa jinta da kunni, amma a zahiri zuciyata a cunkushe take da damuwa bisa dalilai da dama. Tahowar Na'ila ya sa na ɗan saki raina. Zuwa can kuma sai ga Anty Aliya tare da Humaira. Gaisawa kawai suka yi da Inna. Antina ta kalle ni, to tashi mu tafi, na riga na sanar da ita muna hanya. Humaira ta suri jakata da ke ajiye a gabana. Ta jinjina, na ji jakar ba nauyi, in ce ko ba je ka ka dawo za ki yi ba, ‘yar uwa. Na'ila ta ce, kamar in faɗi haka ni ma, na ja bakina na tsuke. Anti ta ce, kar ku damu da waɗannan, ku wuce mu tafi. Mun isa New Arkila misalin ƙarfe 11 na safe. Anti na tsayawa na kalle ta. Anya ba mu bugo musu sammako ba? Kin san yawancin manyan gidajen nan ba sa tashi da wuri. Ta kashe motar tukunna kafin ta ce, sai da muka yi waya da ita kafin in fito daga gida, kar ki dame ni da ƙorafi. Ba tare da na ƙara cewa komi ba muka bi bayanta muka shiga cikin gidan da Allah ya kawo ni da zama. Humaira ta matso dab da ni tana faɗin, ‘yar uwa, kin ji wani haɗaɗɗen ƙamshin da ke tashi cikin gidan nan? Gidan 'yan gayu ne, in ji Na'ila. Anti ta harare su, ƙauyanci za ku nuna mana? Na yi ɗan dariya, gaskiya suke faɗi antina. Anti ta ce, to ku rufa min bakinku idan tsegumi za ku yi. Muna biye da ita har sashen Hajiya Rahina. Yau Balaraba ce da Hafsat muka gani a falonta. Su kuma suka tarbe mu cike da fara'a muka gaggaisa cikin mutunci da karrama juna. Hafsat ta fito ta dawo ɗauke da jerin kulolin da aka zubo soyayyar doya haɗe da ƙwai, ruwan zafi a flas da kayan haɗin shayi, ga farfesun kifi a gefe. Anty Aliya ta ce, an gaishe ku da aiki, ina antin tawa? Balaraba ta amsa, tana sashen oga, amma ta ce in kun iso a faɗa muku ku yi zaman karyawa kafin ta fito. Aƙalla mun ɗauki tsawon awa ɗaya cif, tuni mun gama cin abincin da na tsakura. Duk da faɗan da Anty Aliya na kasa buɗe ciki in naɗi abinci yadda 'yan uwana suka yi. Mun haɗe muna ta hira cikin sukuni har Hajiya ta yi sallama ta shigo cikin falon inda muka zauna. Na ɗaga kai na kalli matar da ke shirin zama uwar ɗakina. Hakanan na ji ƙaunarta ya shige ni. Cikin zuciyata na yaba shigar da ta yi a wannan rana. Doguwar riga ce a jikinta na wani yadi maras nauyi wanda aka yi wa kwalliya da duwatsu masu ɗaukar ido. Kamar kullum ta yana kanta da mayafi sai zuba ƙamshi take yi. Ɗauke da murmushi ta ƙaraso inda muke ta zauna bisa kujera yayin da Anty Aliya ta matsa kusa da ita. Barka da fitowa antina, ta faɗi cikin girmamawa.
Mu ma muka matsa domin gaishe ta. Ta amsa tana murmushi, "Sannunku da isowa Aliya. Ku yi min afuwa ban fito da wuri ba, oga ya shigo gari jiya." Anty Aliya ta ce, "Ka ji antina, menene na bamu haƙuri, mu da aka haɗa da garar abinci, mun ci mun hantse, Allah ya saka da alkhairi." Amin, ta faɗi tana kallona. Aminatu, kin zo kenan ko? Ban san dalilin da ya sa na ji mummunan faɗuwar gaba da jin kalamanta ba. Na ɗan muskuta ba tare da na ce uffam ba. Anti ta amsa, "To ga ta nan dai antina, na kawo ta yadda kika buƙata. Muna addu'ar Allah ya ba ku haƙurin zama da juna ya sa gwamma da aka yi haka." Allahumma amin, in ji Balaraba da ‘yan uwana. Hajiya ta gyara zama ta ce, "To alhamdulillah da Allah ya sa Amina ta amince, kuma iyayenta da ku ‘yan uwanta kuka amince da zamanta a tare da mu. Na yi alƙawarin riƙe ta amana a matsayin ‘yar uwa kamar yadda na faɗa da farko. Na ɗauki nauyin ci da sha da sauran buƙatunta waɗanda ba su fi ƙarfina ba insha Allahu daga yanzu har zuwa lokacin da mai rabawa za ta raba mu. Wanda ina fatan kafin lokacin Ubangiji ya sa Amina ta samu cikar burinta har za ta iya tsayawa da ƙafafunta ta tallafi kanta." Anty Aliya ta ce, "Haƙiƙa sakayyarki na wajen Allah anty, wannan taimako da kika yi wa Amina tamkar sadaka ce mai ɗimbin lada. Allah ya sa ta zama miki ta gari, ‘yar uwa abokiyar rufin asirinki." Amin kowa ya amsa. Hajiya ta umarci mu yi addu'a, Na'ila da Humaira suka gabatar muka shafa tare da fatan alkhairi da neman kariyar Ubangiji gare mu duka. Zuwa azahar na saki jikina saboda mun koma ɗakin Hafsat da ni da su Humaira da Na'ila muka ci gaba da hirarmu. Antina na can tare da Hajiya suna nasu hirar, hakan ya sa ba mu lura da lokaci ba sam sai da Balaraba ta shigo ta ce, "Mu fito mu yi sallama da Anty Aliya za ta tafi." Hankalina ya tashi yayin da ‘yan uwana suka rungume ni suna faɗin, "Sai wani lokacin mun sake dawowa insha Allahu." Anty Aliya ta matso ta riƙe ni, "Aminatu, ki kula sosai don Allah, babu abin da zan ce miki don na yarda da ke, na yi amanna da kyawawan ɗabi'unki, ki ƙara kan waɗanda na sani, ki zauna da kowa kan amana da aminci, ki rinƙa neman sani ko shawara kan abin da ya shige miki duhu. Ga antina nan." Na sa gefen hijabina na share hawayen da suka gangaro min na ce, "Insha Allah antina za ki same ni da kasancewa ta gari a gare ku. Na gode da ƙaunarki da dukkanin taimakonki." Ta katse ni, "Enough, kar ki sa ni ƙwallar nima. Ubaida ta kira har sun gaisa da Hajiya, ta ce idan ta ji sauƙin malaria za ta shigo ita ma. Ni ma zan je in duba ta da jikin." Mun yi sallama da su suka tafi suka bar ni a tsaye ina kallon su har sai da motarsu ta ƙule sannan na juya da zan fara dasa sabuwar rayuwa. A hankali na rinƙa takawa kamar ba na son komawa cikin gidan. Na ja na tsaya a harabar da furanni suka masa ƙawanya. Na ja numfashi na sauke a hankali kafin in ci gaba da tafiya. Ƙamshin turaren da iska ya koro min ya shige suruf cikin hancina. Hakan ya sa na yi hanzarin ɗaga kai in kalli sashen da ƙamshin ya fito don ya dusashe ƙamshin turaren wuta da na turaren da ya kama ko'ina a cikin gidan. Mai gidan Hajiya Rahina ya fito daga wani sashi ya nufi ƙofar fita. Tuni na ga mai gadi ya hango shi ya taso da sauri ya ce, "Barka da fitowa." Kafin ya amsa ni ma na rusuna daga gefen da nake tsaye na miƙa tawa gaisuwar, "Ina yini?" Bai kalli inda nake ba ya amsa, "Lafiya." A taƙaice kafin ya wuce inda ya yi fakin ɗin mota ya shiga. Ciki ni ma na shige ɓangaren Hajiya. "Kin tsaya kuka ne Aminatu?" Hajiya ta tambaye ni ina shiga cikin falonta. Na girgiza kai ban ce komai ba. Balaraba ta ce, "Sai ka ce wata ƙaramar yarinya mai kukan rabuwa da inna da baba." Na yi ɗan murmushi na amsa, "Kin san sabo turken wawa." Hajiya Rahina ta yi murmushi, "Nan ɗin ma za ki saba da mu. Matso in yi miki wasu bayanai da ya dace ki sani." Na saurari dukkan bayanai da ta yi min, na kuma riƙe su cikin raina. Ta ƙariƙe da, "Yanzu ki je Balaraba ta nuna miki ɗakin da za ki zauna." Na zaro idanu, "Ba tare da su za mu zauna ba Hajiya?"
Ta girgiza kai, na yi tunanin zama ku uku cikin ɗaki ɗaya za ku takura. Balaraba ta ce, duk girman ɗakin nan? Gaskiya ki bari mu haɗu mu zauna abunmu, ma rinƙa ɗebe wa juna kewa. Hafsat ta ce, ka ji anti, ke da kika kusa tafiya ki bar mu? Hajiya, gara kawai ki bari mu haɗa, kin ga ko anti Balaraba ta yi aure mu muna nan abunmu. Hakan ya fi miki? Ta tambaye ni. Na yi saurin amsa, ƙwarai Hajiya, godiya nake. To shi kenan, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Muka amsa, Allahumma amin. Sai maganan makaranta, in ji ta, ina ganin zai fi kyau mu samo takardar transfer a maido ki kusa da gida. Makarantar can da Hafsat ke zuwa zai fi wa direba sauƙi, ke kuma ba za ki rinƙa lattin saboda nisa ba. Hajiya, wuƙa da nama na hannunki, na faɗi cikin sadaukarwa. Duk yadda kika yi mai kyau ne. Ok, ta faɗi, an jima bayan oga ya dawo za ku gaisa in gabatar da ke. Na amsa, ai na gaishe shi yanzu da zan shigo. Ta ɗaga kai, duk da haka wajibi ne ya san ke ce na yi masa zancen zamanki a gidansa. Ɗakin da take maganar wai ya mana kaɗan, babba ne da za a iya haɗa ɗakina na gidan Baba Haladu sau huɗu, domin yana ɗauke da gadaje guda biyu madaidaita, ƙirar gogaggen katako masu kyan gaske. Ga kilisa mai laushi an mamaye tsakiyar ɗakin. An manna talabijin a bango haɗe da sauran tarkacen kayan kallon tauraron ɗan adam. Kowanne tasha muke so, ga rediyo nan na sauraron labarai. Manya-manyan tagogi guda biyu masu wadata ɗaki da tsaftatacciyar iska da ke kai kawo. Baya ga sanyin na'urar air conditioner da fanka da ke juyawa a hankali. Na yi ajiyar zuciya na kalli 'yan uwan zamana na ce, da wannan ɗakin ne Hajiya ke faɗin ya yi mana kaɗan? In dai ta san irin ɗakin da ni Aminatu na baro gidan aurena. Balaraba ta ce, ni ma da ni kaɗai ke zaune cikinsa, sai ga shi Allah ya kawo min Hafsat muka tare wuri guda. Ba domin zuwanta ba ma, ɗakin masu aikinta na ce zan koma da kwana. Na buɗe ido, oh, daman da masu aiki a gidan nan, ban ga girmawar kowa ba. Hafsat ta amsa, mutanen Togo ne su biyu, amma musulmai ne. Suna can ta baya aka gina musu ɗakunansu, suna tare da masu aikin amarya Hajiya. Amarya Hajiya? Tambaya ta ta fito cikin mugun mamaki. Ban bari na ji amsa ba na sake wata. Kuna nufin Hajiya na da kishiya kuma nan gidan take ita ma? Suka ƙyalƙyale da dariya. Meye na firgita haka? Babu shakka su biyu ne, amma Hajiya ce uwar gida. Amaryar iyakarta shekararta 5 da aka auro ta. Na sake sauke numfashi. Ni ban ji ta ambace ta ko na daƙiƙa guda ba. Balaraba ta kalle ni. Aminatu, me kika sani game da halinta? Ki sa ido dai ki bi a hankali ki fahimci wace ce wannan baiwar Allah. Na gyaɗa kai. Lallai a wani, na faɗi cike da al'ajabi. Hali zanen dutse, in ji Hausawa. Kwanaki 7 kenan cir Haruna na gaba da matarsa. A zatonsa hakan zai sa ta damu yadda Aminatu kan yi har sai ya gaji domin kansa ya sauko. Amma ita Rabi'a ko a jikinta. Hasali ma ita ma gabar ta ɗauka, don haka suna cikin yanayin 'yar tsamu ta shirya tun da sassafe. Bayan ta gama kintsa Ummi, yana kallonta ta goya ta, sannan ta ɗauki gyalenta ta yafa tare da rataye jakarta ta sa kai za ta fita. Al'ajabi ya cika shi domin ƙala bata ce mishi ba har ta ɗaga labule za ta fita. Ke, ina za ki? Ta tsaya cak amma bata waigo ba ta amsa, gidanmu in yi hira da 'yan uwana in ji sanyi. Haruna ya ƙule, wa ya baki izini tsakanin ni da Baba? Rabi'a ta juya tana kallon yadda ya hakince a kan kujera ta ce, ban tambayi Baba Haladu ba don ba shi nake aure ba. Kai da kake mijina ban iya tambayar ka ba tun da gaba muke yi da kai. Haushi ya cika shi, don muna gaba ba ki iya sauke girman kai ki fara yi min magana in kin matsu? Ta taɓa baki, wa ya damu da rashin maganarka? Ai ni hakan ya fi min nono fari. Ka dawwama cikinsu ka gani in zai dame ni. Allah sarki Amina, ya faɗi a zuci. Shin wai da gaske ya ɗauko ruwan dafa kanshi ne? Shiru da ta ga yayi ya sa ta ci gaba da tafiya ta fara takawa zuwa hanyar waje. Ya bi ta yana maganar, fitar kuwa za ki yi duk da ban amince ki tafi ba?
Ta tsaya kafin ta amsa, "Na yi niyya, ba kuma za ka hana ni ba bayan na shirya. Ni dai wannan bala'i ya fara isata cikin gidan nan. A ce ku kenan kullum sai an raba ku?" Gwaggo Dudu ce ke sharhin da ta saba. Haruna ya juyo wajenta, "Kin ganta nan, wai unguwa za ta je babu izini na balle na Baba." "Tun yaushe take faɗa maka ba malam ya dace ya ringa ba ta izinin fita ba?" Gwaggo Habi ta tunasar da shi. "Kai Haruna, ba batun fita ne kawai matsalar ba. Kana da labarin cewa ko gaisuwar safe ba kullum take yi ba?" Rabi'a ta kalli Gwaggo Dudu. "Wai ke Gwaggo, me yasa kike son haddasa fitina ne tsakanina da mijina?" Ta buga ƙirji tana sallallami. "Ni kika kira fitinanniya? Haruna, kana jin matarka na zagi na ko?" "Yaushe na zage ki? Gaskiya ce nake faɗi. Ke kenan da duk aka tashi faɗa, maimakon ki yi gyara sai dai ki yi ɓarna." Gwaggo Habi ta gyaɗa kai, "Wannan kan haka ne." Haruna ya harzuƙa, "Miƙo min ‘yata ki ta tafiya inda za ki je. Ban yarda ki je da ita ki kwaso mata rana ba." Rabi'a ta kwanto Ummi ta miƙa masa ita ta ce, "Na so a ce ‘yan nan tana da wayo ta rinƙa tuna lokacin da ka nuna baka damu da ita ba, saboda larurar, sai yanzu kake zanzana wai kana ƙaunarta." Haruna ya rinƙa girgiza Ummi da ke kuka tun da Rabi'a ta miƙa mishi ita. Hakan ya sa ya miƙa wa mahaifiyar shi ita ya ce, "Gwaggo, lallashe ta don Allah, ban san abin da take yi wa kuka ba. Yaushe ta saba da kai da za ka yi tunanin ta amince da kai farat ɗaya? Allah dai ya kyauta." A can gidan su Rabi'a kuwa mahaifiyarta na ta mata faɗan abubuwan da take aikatawa a gidan aurenta, musamman na rashin ragowar da ba ta yi wa kowa cikin gidan. Nan da nan ta kare kanta. "Ba za ki gane ba ne mama, wallahi zama da mutanen gidan nan sai mutum ya fito musu ta ƙofar matsiyata ake shiryawa da su. Shi kuwa Haruna zuma ne ba a cinsa sai da wuta." Uwar ta ce, "Duk da haka ba tarbiyyar da muka miki ba kenan, bai dace ki biye musu ba." "Hmm," in ji Rabi'a. "Duk yadda na kwatanta miki halin mutanen gidan Baba Haladu da halin shi kansa wannan tsohon ba fahimta za ki yi ba, kuma ba zan ɓoye miki ba, gaskiya ba zan sake su raina ni ba. Wallahi mama, duk abin da nake yi ina yi ne don in tsira daga wulaƙancinsu. Kin ga yadda suka mai da Amina kafin Allah ya kawo mata ɗauki ta bar gidan?" Maman ta yi ajiyar zuciya, "Gaskiya kar ki bari su taka ki, amma ana ta faɗi wai asiri ne kika yi wa mijinki." Ta ƙyalƙyale da dariya. "Ai mama, ba mutane ba har shi Haruna da baban shi haka suke iƙirari, har yana tafiya wajen malamai yana amso layu na karya sihirin da na yi mishi. Bai san na sani ba, na ƙyale sa yana ta kashe kuɗinsa a banza." Mahaifiyarta ta girgiza kai. "Zaunar da shi ki masa nasiha mana." Rabi'a ta yi saurin faɗin, "Nasiha mama? Haruna ya wuce tunaninki, ni kaina ina da na sanin aurensa yanzu." "Asha," maman ta faɗi, "me ya kawo wannan zancen kuma? Kun yi aure auren soyayya?" "Mama, don Allah ki ƙyale, kar Baba ya shigo ya ji ya ce zai mun faɗa, saboda muddin ba za su canza halayensu ba, ni ma ba zan daina gasa musu gyaɗa a tafin hannunsu ba." Ranar da na fara zuwa makaranta a matsayina na ɗaliba rana ce da ba zan iya kwatanta halin farin ciki da na kasance a ciki ba, domin a ganina har na kama hanyar ganin cikar burina da ikon Allah. Hankalina a kwance na fara karatu, ba ni da matsala game da darussan da ake koya mana. Ubangijina ya yi mini baiwar ƙwaƙwalwar karatu. Nan da nan nake fahimtar abin da malamai suka koya mana, kuma ya zauna daram a cikin kaina. Na fara yin zarra cikin lokaci ƙalilan a makarantar, saboda ba na jin nauyin tambayar kowanne malami ko malama dukkan abin da ya shige mini duhu dangane da darussan da aka koya mana. Hasali ma ni Aminatu karance-karance na bai tsaya ga darussan makaranta kaɗai ba. Nakan yi ƙoƙarin neman wasu littattafai da na san za su ƙara min fahimtar karatuna, ko kuma ilimin zamani da na addinina in yi nazarinsu, yayin da ban mai da hankali kaɗai a neman ilimin zaman duniya ba, har da na addinina ban bari ba.